Mu daina ɓata lokacin mu wai mu ta wasa ƙwaƙwalwa akan sha'anin su, sha'anin su. Wallahi in ba a ji ma nasihan nan ba, wahala za a sha. Ku tsaya wai ku sai kun san meye matsayin manyan sururiyan ƙasar nan, yan bid'a ne ko ban bid'a ba? Wahalar da kanku kuke yi. Kaddara kun bincika sai kuka gane yan bid'a ne, to sai mu daina wannan aikin na wayar da kan mutane game da sharrin su. Kaddara kun bincika sai kuka gane ba yan bid'a ba ne, to sai mu daina wannan aikin na wayar da kan mutane game da sharrin su. To mu aikin mu bai binciken ku bai shafi aikin mu ba. Ku ta binciken, Allah ya ba da sa'a. Amma mu ta gefen mu fa wannan bai shafi aikin mu ba. Mu aikin mu tahziri muke. Tun jawabin mu na Ghana har na yau tahziri ne, kuma insha Allah har mutuwar mu tahziri muke, har mu je gaban Allah ya tambaye mu za mu ce tahziri muke, saboda wannan muguwar hanya ce wallahi, muguwar hanya ce wallahi. Amma jama'a ba sa ganewa, saboda mu mutanen Afirka akwai atifa mai ƙarfi a zukatanmu. Shi yasa duk wanda ya wa'azi diddin sufiya yake shan wahala a Afirka. Sai ka je ƙauyen ƙayau sai ka tadda su da carbunan su da hotunan inyasan su, su duk wa'azinka a nan kai kawai ka taɓa waliyan Allah, astaghfirullah, a wurin su wani ƙanin Allah ne wannan ba. Ba ka iya rabe su. Shi yasa malaman aqida suka kirkiri wata kalma wanda da masanan farko ba su santa ba, suka ce bayinun min khalqihi, saboda wannan muguwar aqida, rabe yake da halittun shi, wani bai shiga cikin shi. To su fa a ƙauyukan mu na Afirka fa haka aka koya musu fa, in yasin nan fa haɗe yake fa da Allah, ba ka iya rabe su. Ni na gaya muku, a wani ƙauye a jihar Kano, ni ne ya faru da ni ba wani ba. Tsohuwa ce za ta ɗauki ruwa ta ce Shehu, muka yi mata tambihi, ta kasa gane me muke cewa. Hai, da kai da kaya mallakan wuya ne, ka ji amsan da ta bani, da kai da kaya mallakan wuya. Ta ce Shehu, ko ka ce Allah ta menene? Duka fanni ɗaya muka faɗi, yan fati ɗaya ne, wal yazu billah. Kaga a ɓamɓaro a rabe wannan ma a tsakaninmu mutanenmu na ƙauyuka aiki. Me yasa? Saboda mu muna ganin girman shaksiya. Duk Afirka mun haɗu da wannan ɗabi'a. Shi yasa muka ga babba sai mu tsuguna mu gaishe shi, ko mu durƙusa, ko mu sunkuyar da ƙirji, ko ma mu kwanta ƙasa. Duk al'adun Afirka ce, saboda girmama babba. Amma sauran ƙabilu na duniya ba, wani ma zai ga babba ya ce hai hai, shikenan kawai a wuce, ba wani girman kowa. Amma mu a Afirka abin babba ne a zuciyarmu, babba ne. To shi yasa kai mai wa'azi sai ka kula da mutanen garinka, suna da ganin girman shaksiyat. In kana so ka koyar da su tauhidi, sai ka ci aikin nan na wayar da kai. In kansu ya waye za su gane wannan darasin, amma in kansu bai waye ba za su kafirta ka. Malam Gumi an sha ce mishi aikin shi, ma'aibin shi a wurin su shine yana zagin waliyai. Kowa ya san Malam Gumi ba mai ɗabi'ar zagi ba ne, ai ba shi da ɗabi'ar zagi. Duk wa'azozin shi kana ji ba wani ɗabi'ar zagi. Duk da kalmar Sakkwatanci suna da nauyi a kunnuwan mu, amma bai amfani da masu waɗannan kalmomin nauyin. Amma an ce zagi gare shi, zagin waliyai. Kafin ya mutu ma sai da gawar shi ta zabo irin fuskan jakai, shi yasa aka binne shi cikin dare. Duk a wannan unguwan fa aka faɗi wannan, a nan unguwan cikin locus nan fuskar shi sai ta zama ta jaki saboda zagin waliyai, shi yasa a cikin dare aka binne shi. Ka duba wani almara, to ko fuskan Fir'auna ta zama ta jaki. To wai a lokacin da yake da rai an yi wani taro a jama'atu nan wurin, manya-manyan duka suna nan, da za mu faɗi sunayensu. Wanda yake riƙe da loudspeaker, ɗan agaji da yake miƙa musu su yi magana microphone, shi yake ba mu wannan labarin. Matukan akwai mai zagin waliya a cikin mu, wallahi ba za mu tafi da shi ba, kuma ba za mu taimaki mu ba ma za mu kaza ba, mu za ma mu fice daga jama'atu. Wannan ya zo ya ce a in dai akwai mai zagin waliyai, to gaskiyan magana ni na ma daina. Wannan ya ce zan taimaka ma wannan tafiya ta jama'atu in aka cire waɗannan mutane. Shi ya kafa abin fa, shi ya kafa wannan jama'atu. Ya faɗi dalilin da yasa ya kafa ta, saboda wayar da kansu wurin zuwa aikin hajji da sauransu, wautan da ake ya hajji. Don haka ya wayar da kansu akan wannan, ya kawo su don su waye, ya riƙa kai su hajji suna dawowa. Amma wai ana taruwa na cewa za a kore shi. In ka duba manufata ya faɗi wannan maganar. To amma wannan zancen da nake faɗi, mai yawo da mic a bakin su shi yake gaya mana. Yace ya ta daga hannu aka ki bashi dama, ya ta daga hannu aka ki bashi dama, da ya gaji kawai mikewa ya hau magana, ba microphone din, ba izinin. Yace ni ba bana zagin waliyai, bana zagin waliyai. Amma an gaskata shi? Ba su gaskata shi ba. Shi wanda ya shugabanci zaman sananne ne, har sarauta musulunci yayi a ƙasar nan. Shi Malam Gumin ya ba da labari, ya ce ya shigo mai gida ya ce kai ne duk fitinanin da ke faruwa, wato raba kan musulmi, faɗa tsakanin musulmi, tashin hankali, duk kai ne sababi. Duk wanda ya zo gyara sai ya fuskanci wannan. Ina so ku fahimci addinin ba wasan yara ba ne. Kwanan da aka baka, idan an baka kwana miliyan 10 ne da 203 da awa 2, baka ƙara komai akai. Kowane numfashi rage su kake. To tsaya ka yi aikin da ka zo yi ka tafi, ka daina taya mutane hira na ɓata lokaci. Dole a zage ka, a kasa fahimtan ka, a maka shari, amma gwargwadon yadda suka maka, gwargwadon yadda yake juyawa ya zama farin jini bayan mutuwanka. Ku riƙe wannan maganar tawa da kyau. Ku Riƙe wannan magana, Shak Muqbil ke yawan faɗin ta, shi ma daga magabata. Wanda bai ga girman gaskiya ba kuma ai shikenan, wanda bai ga girman gaskiya ba kullum yana bari. Su Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi dan Umar, yara ne ƙanana, an je yaƙi da su, shekarun su ya kai a je yaƙi da su lokacin aka je, amma yana ce yara ne ƙanana in ka auna dan shekara 10, in ka auna da iyayensu. A yaƙin nan ana bugawa da manyan kafiran Makka. Yaran nan da ake cewa suna ƙara ma shauka ƙarfi, su ma suna kai hari kuma suna bugun manyan. Me yasa ba su ga girman su ba? Ya kamata su ga girman su. Ka ɗauki hannunka ka bigi babban mutum a Makka, sa'an ubanka. To shine fikiran Afirkawa. A Afirka nan kayi babban kabira, amma a musulunci gaskiya wannan mujahidi ne, yayi aikin alheri ne. Sai an mutu zaka gani insha Allah. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, amma rana na zuwa. Wallahi ba yadda za a yi banna ta zo kuma a ce mutane su shiru akan banna ya zamo daidai ne.